Anas bin Malik ya zauna gidan manzon Allah shekara 10 yana ma annabi hidima. Annabi, amma Anas bin Malik ya ce annabi bai taɓa ce min dan mene kai kaza ba, saboda kyawun ɗabi'an annabi. In ji Anas bin Malik yake cewa na rantsi da Allah, ya ce na taɓa dibaji ta abubuwa masu taushi, ban taɓa taɓa abu mai taushin hannun manzon Allah ba. Ya ce yadda hannun manzon Allah yake da taushi, haka zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake da taushi. Ya ce annabi hatta idan ya yi murmushi sai ka ɗauka wata ne ke haskawa. Ya ce akwai wata rana ma na fito daren 15 na wata ta haska, na kalli fuskan manzon Allah, na ce yau sai na tabbatar da fuskan tsakanin fuskan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da hasken wata wanne ya fi kyau. Ya ce na kalli wata, in na kalli wata sai in kalli fuskan manzon Allah, in na kalli wata sai in kalli fuskan manzon Allah. Sai ce na rantse da Allah na tabbata wallahi fuskan manzon Allah ya fi hasken wata kyau. Idan annabi yana murmushi za ga haskawa yake. To haka ake son musulmi ya zama mai ɗabi'a mai kyau. Kar ka zama mai yawan albasha, ka zama mai yawan haƙuri. Wannan duka yana daga cikin ɗabi'a mai kyau wanda za mu gadar ma kanmu da 'ya'yanmu baki ɗaya domin su tabbata mutanen ƙwarai, su ma su gadar mana baya da ita.